To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta yi rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar babbar kotun ɗaukaka ƙara ta ba da matsaya kan ƙarar da sarkin Kano na 15 ya shigar kan batun tuɓe rawaninsa, har ma daga bisani kotun ta ayyana tara kan gaza gabatar da hujjoji akan wasu zarge-zarge guda uku na naira miliyan 1 har da 500,000. Duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzini ta waye. Yanzu haka dai wasu alƙalman bincike na nuni da cewar tsananin rayuwa da 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskanta, magidanta sun fara runguman magungunan tsarin iyali. Duk da rahotannin dawowar wutar lantarki a wasu jihohin arewacin ƙasar nan, ciki kuwa har da nan Kano, wani abin mamaki an gano yadda gungun wasu samari maza da mata suka ɓarke da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe a kan tituna, duka dai wai da murnar hasken wuta ya dawo. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an tafi, wani saurayi ya riga mu gidan gaskiya bayan ya gama sharɓar farfesun da tsohuwar budurwarsa ta kawo masa. Shin ajali kenan ko kuma ganganci? Yayin da daga ƙarshe kuma labarin yadda kotu ta tilasta wata mata sai ta ƙaryata kanta da kanta a unguwar Rijiyar Lemo bayan da ta yi wata budurwa ƙalan sharrin cewar ta fita kan hanya gami da samo ɗan gaba da alfatiha. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bar shirin na yau dai ya faro da wani tuni da kuma kira ga shahararren attajirin nan Alhaji Aliko Oil a daidai lokacin da wasu 'yan uwan marasa lafiya har ma dai da marasa lafiyan a asibitin ƙwararru na Malam Aminu ke roƙo gami da kira ga attajirin da ya yi wa Allah da girman Muhammadu Rasulullahi yadda ya yadda da kuma ɗaukar gabarar gina wani ɓangare na musamman a wancan asibiti, musamman ma dai ɓangaren da masu lalurar ciwon ƙoda, har ma dai da samar da kayayyakin aiki a wajen. To sai dai marasa lafiyar sun bayyana cewa wannan larura da a kulli yaumin ke ci gaba da cin jiki a halin yanzu dai suna cikin mawuyacin hali da fargaba, domin kuwa duk wanda yake da mai wannan larura a kowane mako sai ya zo asibiti an masa wanki, yayin da waɗanda larurar ma ta ci ƙarfinsu sau biyu ake musu wankin a mako, wanda kuma ba za ka taɓa samun nutsuwa ba face sai kaga ɗan uwanka ya dawo bayan ya tafi asibiti. Don haka ne ma suke cewa tun da dai da dukkan alamu aiki ya yi nisa, kuma wannan aikin alkhairi a cikin dubu ba kowa mahalici ke zaɓa ba ya bashi ikon yi. Suna kira ga wannan attajiri, Allah da girman ma'aiki a ƙarasa wannan aiki, alabashi ɗaruruwan masu wannan ciwo sa samu sauƙi, sauƙin da su ne masa fatan Ubangiji ya saka masa da gidan aljanna.
Dan Allah dan Annabi, wayannan manya Aliko Oil su taimaka wannan sabon guri da aka buɗe, a buɗe a fara aiki. Mashinan gaba ɗaya sun mutu, kullum in feshan ɗinka ya hau kana fargabar ya za a yi ya sauka.
Su yi wa Allah da ma'aikinsa su taimaka su buɗe sabon gurin nan da suka gina domin taimakon al'umma, don taimakon mazajenmu da iyayenmu da 'ya'yayenmu da muke wannan fama a wannan asibiti.
To da fatan dai wanda aka yi domin sa, ko ma dai waɗanda suke da alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa za su taimaka su ƙara sa'i da wannan saƙo na marasa lafiyar. Kuma fatan ma dai ba ma wanda ya assasa wannan abin alkhairi ba, mu ma da muka taimaka da faɗa, Allah dai ya haɗa mu aladan baki ɗaya. A jiya ne mai sauraro idan baka manta ba, mun fara kawo maka labarin yadda wani manajan gidan mai a unguwar Farawa ya sha da ƙyar bayan da wani mutum ya gaggalle shi da tafi. A daidai lokacin da masu layin sayan man ke zargin cewa manaja fa ya ki sayarwa da kowa mai sai waɗanda ya kalla, ya kuma ƙare musu kallon cewa ungo za ta gilma. To sai dai al'amarin mai sauraro a iya cewar ya ɗauki wani sabon salo, domin kuwa mutumin da ya zafin hannun kai wa manaja mari, ƙarshe fa 'yan sanda sun yi awon gaba da shi. To sai dai an samu wani zakakuri da ya je belinsa, daga ƙarshe dai wanda ya mari ya tsere, wanda kuma ya karɓi belinsa maganan nan fa da nake maka mai sauraro tuni dai an tasa ƙeyarsa zuwa gaban kotu.
Kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Wanda jin hakan ke da wuya, 'yan sandan suka yi ram da shi abokin Abbas Abubakar, suka kuma tafi da shi ofishinsu domin dai su gudanar da zurfaffen bincike a kansa. Amma fa duk da binciken da suka yi, sun gaza gano inda Abbas Abubakar ɗin yake, wanda da hakan ne dai suka tusa ƙeyarsa zuwa kotun shari'ar musulunci da ke Jigirya, wanda nan mai gabatar da ƙara ya karanto masa kunshin tuhumar da ake masa, sai dai ya musanta wannan tuhumar da ya ce a yanzu haka shi ma dai bai san inda shi Abbas Abubakar yake ba, domin kuwa hatta kasuwarsu an yi cigiya an nema an rasa. Wani bayan jin hakan ne dai mai gabatar da ƙara Murtala Abubakar ya nemi kotun mai shari'a Malam Ibrahim Abubakar da ta sanya matashin Adamu Siraja a hannun beli domin dai ya je ya ci gaba da bincikar inda shi Abbas Abubakar yake. Kuma dai kotun ta amshi roƙon nasa a inda ta bada belin shi kan sharɗin cewar duk wanda zai tsaye masa ya kasance ɗan uwansa ne na jini ko kuma dai mahaifinsa, kazalika kuma su ajiye kwafin takarda ta katin ɗan ƙasa ko kuma dai katin zaɓe. Ya kuma ɗage wannan shari'a har zuwa ranar 18 ga watan 11 na shekarar nan da muke ciki. Kuma mu ma dai in Allah ya yarda za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har dai mu ga abin da zai ture wa buzu naɗi.
Yanzu kuwa bari mu je ga batun shari'an nan da halin yanzu ke gaban babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a can birnin Abuja, a inda a yau dai kotun ta ayyana korar wani ɓangare na waccan shari'a, har ma dai ta ci tarar Aminu Babba ɗan Agundi, wato dai ainihin wanda ya shigar da wannan ƙara gaban waccan kotu ta ɗaukaka ƙara. Ɗan Agundi dai ya shigar da roƙon ne domin dai gyara wasu kurakurai a bayanansa na ɗaukaka ƙara. Rahotanni dai sun bayyana cewar kotun dai ta ci tarar Aminu Babba ɗan Agundi ₦500,000 akan waɗancan nema guda uku da ya yi na batun da'awar kurakuran cikin shari'ar da aka yi a kotun baya, da kotun ta ce ya gaza gabatar da dalilai da za su gamsar da ita akan da'awar tasa, wato dai ₦1,100,500 kenan. Kotun dai ta kuma tanadi ranar yanke hukuncin akan ƙararrakin guda huɗu a cikin guda shida da aka shigar mata akan dambarwar masarautar Kano tun bayan da sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ke ƙalubalantar tuɓe rawaninsa da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi a cikin wannan shekara. Kotun dai mai alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Mustapha ne dai ya bayyana cewar nan da ɗan wani lokaci bayan lauyoyin kowane ɓangare sun kammala gabatarwa da kotun da a wasu, kotun za ta sanar da ranar da za ta yi hukuncin ƙarshe. Lauyoyin dai da suka yi muhawara sun haɗar da lauyan gwamnatin Kano Barista Adeboyega Awomolo SAN da kuma lauyan majalisar dokokin jihar Kano Barista Okechukwu Edeze SAN, wanda ya roƙi kotu da ta yi duba da tabbatar da ɗaukar ƙararsu, sai kuma kayan waɗanda ake ƙara, wato dai Barista Ogedele SAN, wanda ya roƙi kotu da ta yi watsi da ƙarar. Wannan dai yana zuwa ne bayan da babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman, ta yi fatali tare da soke naɗin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa sarkin Kano na 14 kuma sarkin Kano na 16 a yanzu Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano a ranar 23 ga watan Mayun da ya gabata, al'amarin da ya sanya mai martaban na 15 garzayawa kotu don ƙalubalantar haka. Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kuka na tsananin rayuwa da kuma matsi da a halin yanzu masu ƙananan ƙarfi ma da kyar suke samun abin kaiwa bakin salati. A yanzu dai ta tabbata tsananin matsin rayuwa ya kai ga magidanta sun rungumi magungunan ƙayyade iyali. Wata ma'aikaciyar lafiya mai suna Malama Habiba Abdulkadir da ke aiki a wata cibiyar lafiya a nan Kano ta bayyana cewar buƙatar magungunan ƙayyade iyali ta ƙaru, wanda hakan ya sa ya fara ƙaranci ba kamar a baya ba, sai a kawo shi ya wata da watanni, wani ma har ya shekara ba tare da an zo an karɓa ba. A wasu lokutan ma, a cewar Malama Habiba, a asibitoci kyauta ake ba wa mata, musamman ma dai waɗanda likitoci suka fuskanci suna buƙata, amma dai wasunsu ma sai su ki karɓa, yayin da wasunsu ma inda aka ba su a nan suke barinsa. To sai dai a wannan gaba fa wannan ma'aikaciyar lafiya ta bayyana cewa buƙatar maganin ta ƙaru aƙalla daga watanni 5 zuwa yanzu, wanda kuma hakan dai na da alaƙa da yadda galibin masu neman magidanta maza ko kuma ma'auratan mata a duk lokacin da suka zo karɓar, wasunsu da ka fara jansu da zance za su bayyana cewa yin hakan fa ya zame musu tilas, domin kuwa sarki ma fa da ƙiresha ina ga fadawa. Kazalika ta kuma ci gaba da cewar bayanan da ke hannunsu a cikin watan Satumba kaɗai mutum 151 ne suka zo neman magungunan ƙayyade iyali a asibitin nasu. Habiba ta ci gaba da cewa wacce ita ma ƙwararriyar ungozoma ce ta ƙara da cewa wasu mazan ma da kansu suke kawo matansu cibiyoyin kiwon lafiya Domin dai a ba su maganin ƙayyade iyalin. Saɓanin a baya, idan ma matan suka karɓa sai ka ji masifa ce da bala'i za ta biyo baya, a inda da dama ma aurarraki sun mutu akan dai batun karɓar maganin ƙayyade iyalin. To wannan kenan, kuma ai dama masu iya magana kan ce shi duka annabin jiki. To a inda rahotanni ke tabbatar da cewar magidanta sun karɓi tsarin iyali, musamman ma dai la'akari da yadda a yanzu rayuwar 'yan Najeriya ke yi musu atishawar gari, bari kuma mu leƙa babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo, kotun mai shari'a Malam Umar Sunusu ɗan Baba. A inda kotun ta umarni da jami'an gidan ajiya da gyaran hali da rakiyar jami'an kotun su kai wata mata Aisha Ɗahir unguwarsu ta Rijiyar Lemo tare da tara mata mutanen unguwar da kuma ƙaryata kanta da kanta tun bayan tuhumar da 'yan sanda suka yi mata kuma ta kasa kare kanta. An dai gurfanar da Aisha Ɗahir ne a gaban kotu kan zargin yin kalan sharri ga 'yar kishiyar tsohon mijinta da cewar ta yi cikin shege, al'amarin da daga bisani 'yan sanda suka miƙa ta kotu. Sai dai ta bayyana cewar bayan wani lamari da ya faru tsakanin su ne ranta ne ya ɓaci da har ta sa ta yaɓa wannan bakan magana. Kotun dai ta bayyana cewa idan har ba za ta iya ƙaryata kanta da kanta domin dai janye wancan zance ba, za ta yi zaman gidan ajiya da gyaran hali na watanni 6 babu zaɓin tara. To Allah dai ya kare mu da faɗuwar kuttun fitsari. Yanzu kuwa bari mu leƙa can jihar Edo, a inda yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar ke bayyana cewa ta fara gudanar da bincike tun bayan mutuwar wani saurayi shi da abokansa su huɗu, mutum biyar kenan ringis, wanda sai da suka ɗau awanni a ɗaki kafin daga bisani ma aka gano tasu ta riga ta ƙare. Rahotanni dai sun bayyana cewar Kennedy dai shi da abokansa ya gayyato su ne domin su ci wani farfesu na kayan ciki da wata tsohuwar budurwarsa Angela ta kawo masa. To sai dai a cikin wani lamari da ake zargin Angela fa, wanda Angela fa sama da shekaru 2 ba sa tare, tuni dai sun riga sun ɓaɓe ta saka guba a ciki. Al'amarin da wannan farfesu dai shine na ƙarshe wanda daga nan dai ba su ƙara ko shurawa ba. Rundunar 'yan sandan dai ta bayyana cewa Angela dai ta ari kafar kare, to amma dai ta bayyana cewar wannan dai ba abin damuwa ba ne, domin kuwa bincike tare da dogon hannun rundunar 'yan sandan za ta kai har kanta. To Allah dai ya kyauta ya kuma kare mu da hawa dokin zuciya. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma yayarmu gaba ɗaya da ta taimaka da sanya namujiya Khadija Ahmad Ismail. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.